Shin jama'a, in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Kwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an ta yayin zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da ɓata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa, kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai, ana so a koma ɓangaren waƙoƙi. Daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Ya zan yi ne, ya zan yi ne, ya zan yi in gane ƙarya da gaskiya.
Allazi wahidin Allah da girma yake, da baiwa yake, mai nema gashi ya fake. Komai kake Allah kallo yake, aure nufin rabbi mu da shi muka fake. Komai ya tike ga idaniya sun make, to da wa nake zuciya kuka take. Mai halin ƙwarai wata ran idan ta sake, za ta yi nadama tun da juriya ɗai ake.
Ah, ina za ka je kuma?
A'a, dama zan an so mana sigari ne.
Sigari kuma? Waccan kuma da ka ajiye ta ya za da ita?
Eh to ai na ga kin sha ne, na yi tunanin ta ƙare, shine nake so in siya mana wata.
Kai? Ni za ka raina wa hankali? Ni za ka yi wa irin iskancin da kuke yi na ƙananan 'yan bariki? Na fi ƙarfin ka raina mun wayo, ka gane ko? Yau kwananka nawa? Yau kwananka 3.
To sai me?
Ok, sai me ma ka ce? Su hotel ɗin da nake zaune a ciki duk ran da ban biya su ba zuwa nake na ce musu ban yi ciniki ba kenan? Wallahi wallahi sai ka biya ni kuɗi na. Na rantse da Allah idan ka ga na baka mukullin nan sai ka biya ni kuɗi na. Ni baka isa ka raina min hankali ba. Ni ba ƙananan ɗin iskan nan ba ne, ka gane ko? Ka je ka nemi gajoji irin ka. Amma ni na wuce tunaninka.
Yanzu ki riƙe makullin kenan?
Eh, na riƙe.
Yar uwa, yan hisba, yan hisba sun zo.
Malama, me? Assalamu alaikum, Zainab. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Zainab, tun akan hanya nake ta miki magana, amma baki tsakin saurare ni ba. Lafiya dai ko?
A tunanina malam, wannan ba mutuncinka ba ne a ce ka tsaida ni akan hanya.
Ah, haka ne, gaskiya ne, sai yanzu na gano abin da kike nufi.
Wannan shine bambancin mai ilimi da jahili.
Me kenan?
Karɓar gyara a lokaci guda. Kaga baka yi la'akari da cewa kai malami na ba ne, amma ina maka gyara ka karɓa.
Haka ne. Watan akwai magana da nake son in yi da ke mai mahimmancin gaske. Na ji labarin abubuwan da suka faru da ke, ban ji daɗi ba. Watan Zainab, a koyaushe idan Ubangiji ya shirya faruwar wani abu ga ɗan adam, Yakan iya faruwa ne, sannan kuma ɗan adam baya iya tsallake wannan abubuwan idan za su fara gare shi ba. Mafi kyan ɗan adam shine wanda yake rungumar ƙaddara, kuma ki daina damuwa da dukkan abubuwan da suka faru da ki. Ki cire damuwa a cikin ranki.
Kar ya dame ni fa kace malam. Wannan abin ya zama dole ya dame ni. Kuma zai ci gaba da damuna har ƙarshen rayuwata. Sai dai kawai zan yi ƙoƙari na ɗau dukkan matakin da ya dace don gudun hakan kar ya ƙara faruwa da ni nan gaba.
Wani mataki ke son ki ɗauka, Zainab? Ki sani fa, duk wani mutum da Allah ya haɗa mutum zama da shi yakan ɗauki darussa a tare da shi a wannan zaman da suke yi.
Kamar yadda na ɗauki darasi a zamana da Kamal. Zamana da Kamal ya koya min abubuwa guda biyu. Na farko, kan da ƙara ɗaukar wani mutum da muhimmanci a rayuwata. Na biyu kuma kan da sake yadda da wani mutum.
Ah, Zainab, ba duka ne aka taru aka zama iri ɗaya ba. Ki daina ɗaukar wannan matakin.
Dukkan maza haka suke malam. Wannan karo na biyu kenan. Duk mutumin da ya zo neman aure na sai ya guje ni. Ban san mene wa mutane ba.
Mene wa Kamal da zai min haka? Me na yi wa mutane da suke guduna haka? Me yasa mutanen duniya suke min haka? Ko dan sun gani mutuniyan kirki ce?
La. Zainab. Subhanallah.
Oh, lafiya? Dakata, tsaya, ki haƙuri. Ki shiru ƴata. Shikenan, bari in duba wajen. Ya ta ƙalau. Tare kuke da ita ne?
Eh, tare muke. Zan je in dawo zuwa ɗan anjima ko kuma can anjima da dare.
To, ikon Allah. To wani abu ne ya
Amma ni babban abin da yake damuna, Umma, shi ne bai wuce rashin sanin abin da ya sa mutane suke guduna ba.
Ba wani abu ba ne. Duk wannan ba zai wuce nasaba da talaucin da muke fama da shi ba.
Dama mahaifina ya ce ki tambayi ummanki idan za a turo magana aurenki ina za a je a tambaya.
Ban fahimce ka ba, malam.
Ina maganar wurin mahaifinki za a je ko kuma gurin yan uwansa.
Ki haƙuri da abin da za ki ji a bakina.
Na san ba zai taɓa yi miki daɗi ba. Ban ga dalilin da zai sa in ɓoye miki ba. Saboda komin daɗewa, komin daɗewa dole ki ji. Da ki ji a bakin wani ko wasu gara ki ji a bakina. Na sani idan kika ji labarina ba za ki taɓa yi min uzuri ba, kuma ba za ki taɓa yafe min ba. Amma Umma, wannan wani irin abu ne da har za ki min shi a rayuwata ba zan iya yafe miki ba.
Ni na haife ki, amma na yi sanadiyyar zuwan ki ne duniya ba ta hanyar aure ba.
Umma, kina nufin cewa ni shegiya ce? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Umma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Umma. Umma. Umma, ki daina kuka. Umma, ki daina kukan nan. Hawayenki ya fi komai tsada da daraja a idona. Kuma wannan abin da kike yi ya tabbatar da cewa kin yi nadamar abin da kika yi a baya. Kuma ki daina tunanin wannan abin zai dame ni kamar yadda kike zato. Umma, ki haƙuri.
Allah ya miki albarka, Zainab. Allah ya sa ki gama da duniya lafiya.
Haka na ci gaba da kwantarwa da mamana hankali, na ci gaba da bata haƙuri. Amma a zahirin gaskiya abin yana damuna matuƙar gaske.
Hakikanin gaskiya na tausaya ma rayuwarki. Na ga kes kala-kala, amma ban taɓa karo da irin naki.
Malam kenan. Baka ji komai ba a labarina. Daga baya Malam Shamsu ya dawo gurina domin ya ji yadda muka yi da mamana. Na tabbatar ba iya wannan maganganun mahaifinka ya gaya maka ba. Sai dai a cikin maganganun wannan ita kaɗai ka ɗauka a matsayin dalili don ka zo min da shi.
Wallahi ban san komai game da ke ba. Ko wannan magana da kika sake, kin sake saka ni cikin wani ruɗu.
To bari in cire ka.
Bari in faɗa maka abin da kake so ka ji daga gare ni. Ni shagiya ce, ba ni da uba. Shi ne abin da kake so ka ji?
Zainab! Zainab!
Bayan mun yi haka da shi, ya je gida ya kira ni a waya na ƙi ɗauka. Amma daman kafin hakan akwai abin da nake shakku a kaina.
Ban fahimce ki ba, kamar me kenan?
Mamana ba ta son ta ga na yi saurayi. Duk nagartarsa kuwa sai ta yi iyayenta don kar na kula shi.
Ni dai da za ki bi tattawa, fita daga dukkan harkar samarin nan. Ki kula da harkar haddanki. In ya so, in kika tafi jami'a, kika gama digiri ɗinki sai ki aure.
To shi kenan Umma, idan har umarni kike bani, zan yi yadda kika ce. Idan kuma shawara ce, ni a ganina na fi son na yi aure. In ya so in na je gidan mijina sai na ci gaba da karatun a can.
Shi kenan tunda haka kika zaɓa.
Umma ki haƙuri, tun da ba kya so insha Allahu ba zan sake kula kowa ba.
Ba haka nake nufi ba. Kawai ina ji miki ne. Kada ku zo daga baya ku rabu. Ya zo abun yana damun ki.
Umma, ga dukkan alamu shi wannan da gaske yake so na.
Ai duk wanda suke zuwa da haka suke zuwa. Daga baya abun yake canzawa.
Amma Umma, ke kina tunanin shi ma wannan ɗin zai iya canjawa kenan daga baya ya zo ya ce baya so na?
Ba haka nake nufi ba.
A wasu lokutan mama na har faɗa take yi. Ashe hakan yana da nasaba ne don gudun kada a zo neman aure na sirrinta ya bankaɗa. Assalamu alaikum. Ina zuwa da Allah zan kira ka, ina wani abu ne.
Ke, wato duk abin da bana so shi kike yi ko? Saboda ba kya jin magana. Shi ke ki ci gaba da abin da kike yi.
Allah sarki, ni fa kin sai yanzu na fito sai mahaifiyarki akan ki.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan daga ina fa?
Daga ofisin kwamanda.
Okay. Tuna alhamdulillah.
Sai an jima.
To na gode wa rahmatullahi kenan. Ina jin.
Yauwa, akwai abin da na manta ban faɗa maka ba. Bayan haka Malam Shamsu ya dawo gurina. Yanzu kuma me ka zo ka gaya min?
Na zo ne na baki haƙuri.
Da waye ce maka ban haƙura ba?
Na zo ne na baki haƙuri da na zama suna sanin sirrinki.
Wato idan na fahimce ka, ka zo ne ka ƙara fama min ciwon da yake damuna ko?
La, wallahi ko ɗaya ban zo domin in sake bata miki rai ba. Kawai dai na dai zo ne domin in sake baki haƙuri kamar yadda na faɗa, kuma sannan in gaya miki cewa wallahi da ina da yadda zan yi, da wallahi sai na aure ki. Babu yadda zan yi. Ba zan iya yi sama da yadda ya kamata in yi ba ne. Saboda ba zan iya fito na fito da mahaifina ba.
Kasancewar babansa malami ne kuma limamin masallacin unguwarmu. Amma haka ya rufe ido ya raba ni da shi. Sai kuma Allah ya haɗa ni da Ibrahim.
Waye kuma Malam Ibrahim?
Na haɗu da shi ne bayan na rabu da Malam Shamsu.
Ibrahim mutumin kirki ne, kuma mutum ne mai nagarta. Ya taimaki rayuwata, ba zan taɓa iya mantawa da shi ba. Kuma ya ƙarfafe ni, ya kuma yi iyayensa don ganin rayuwata ta inganta. Wannan abu da nake nuna miki ɗin shi ne
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya kuke ya gida?
Ya yi sanu da zuwa.
Ana ta karatu?
Eh wallahi.
To ya kamata ki. Hakan daidai ne. Kun ko gama karatun Zainab ki zo, ina son ganin ki.
To shikenan yaya. To abin da nake nuna miki a can kenan shine ke a nan. Eh, wannan sentence ɗin shine na nan gurin kenan. Ba wahala. Very simple. A wannan ranar ya faɗa min maganganun da suka ƙarfafe ni. Kuma ba zan taɓa iya manta gudunmawarsa a rayuwa ba. Ya ƙaunace ni, ya kuma nuna min kulawa fiye da ƙanwarsa. A wani lokutan ma nakan iya cewa ya fi ƙaunata fiye da ita.
Tausayawa ce kawai, domin shi ya sani ita ƙanwar tasa ba ta cikin wannan matsalar. Shi sa ke ganin haka.
Bayan mun gama karatu, na faɗa ma ƙanwarsa ta gaya masa.
Ina so daga yau ki kaddara ni yayanki ne kamar yadda nake yayan Zara. Kuma daga yau duk abin da kike buƙata na wani abu na tallafi ko taimako, ki nemi ni, a shirye nake da in taimaka miki.
Na gode yaya. Amma don Allah yaya, wani abu ka ji ko kuma ka sani game da ni da kai min wannan maganar?
Haka ne, na ji wani abu kuma na sani ni da ke mun zama ɗaya. Sannan na san cewa ni garkuwa ne a tare da ki.
Na gode yaya.
Don haka karki damu. Mu ɗau wannan a matsayin kaddara. Kin ji? Allah ya shige mana gaba.
Amin yaya.
Allah ya sa mu dace.
Na gode.
Ki gaida su umma.
To za su ji.
Ki daina sa damuwa a ranki, komai ya zafi maganin sa Allah.
Bayan mun yi haka da shi, sai nake zargin ko ƙanwarsa Zara ce ta gaya masa wani abu, saboda ina zargin akwai maganar da muka taɓa yi da ita.
Ya haƙuri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na'am, masha Allah. Ok, ina da wani uzuri da Allah kai haƙuri, bara ina gama insha Allah zan kira ka. Ok, to na gode. Afuwan fa, ki haƙuri.
Ba komai malam.
Ina sauraron ki.
Daga nan sai na je gidan su Zara na same ta, don jin ko maganar da yayi Ibrahim ya min tana da nasaba da abin da muka yi da ita.
Ina san ba wata kalmar da zan gaya miki da za ta haƙuntar da ke game da yanayin da ke ciki. Kuma ya zama dole na baki haƙuri don ba zan yi shiru ina kallon ki kina kuka ba.
Wannan kalmar ita koyaushe ake faɗa min. Kuma wannan wani abu ne da ya faru a rayuwata wanda ba ni da hurumin iya goge shi. Amma wannan har ya isa dalilin da zai sa a guje ni?
Ba haka ba ne ba Zainab. Kin ga kowa da kika gani a rayuwar nan yana da irin ƙaddararsa. So ya zama dole ki haƙuri da duk yanayin da kika tsinci kanki.
Ƙaddara. Ƙaddara fa kika ce. Ni kaɗai ƙaddara ta tsana? Me yasa duk sauran mutane ƙaddara ba ta so musu ba?
Ki gode ma Allah Zainab. Da za ki ji labarin wani na tabbata sai kin matuƙar mamaki. Sabida naki ma za ki ga cewa bai ma kai a zauna a labarinsa ba.
To na ji. Amma ina so ki faɗa min wa kika sani wanda ba shi da uba, ba shi da wa, ba shi da wani wanda zai je ya kai wa kukansa a duniya. Da duniya ba ni da kowa sama da umma na, sai ke. Ba ni da wanda zan je na kai wa kukana. To sai na ɗauka wannan maganar da muka yi da ita, ita ta faɗa wa yayi Ibrahim. Amma da na je na tambaye ta, sai ta musanta hakan.
Ko ɗaya ban gaya mishi maganar da kike zato ba, amma dai Zainab ya kamata a ce kin san cewa duk maganar da ta shafe ki ta shafe ni, ko na ce ta shafe ka kai tsaye.
Gaskiya ban ji daɗin abin da kika yi min ba. Bai kamata a ce mun yi sirri tsakanin ni da ke sannan kuma ki ɗauka ki gaya wa wani ba.
Au, yaya ne wani? Kuma ni ba gaya mishi sirrin ki ne ba.
Gaskiya ni dai ba zan ɓoye miki ba Zara, gaskiya kin min laifi.
Zara.
Na'am.
Jiya na ji irin hirar da kuke yi da ke da Zainab. Kuma tun da nake a rayuwata taɓa jin tarihin mutum wanda ya yi mota na ya sa ni tausayi irin nata.
Wallahi ni ma hakan yaya. Don kwana ne jiya ina tunanin duk maganganun da ta yi.
Ai tarihin nata ne akwai ban tausayi. Amma in Allah ya yarda, insha Allah akwai matakin da zan ɗauka a kai. Da haka ki je ki samu wayoyin nan a caji amma ki kashe saboda ana dagun birki.
A hankali shi ma ya rinƙa shiga raina, duk da cewa na yi iyayena don ganin soyayyarsa ba ta shiga raina ba. Amma sai da kyawawan halayensa suka rinjaye ni.
Allah sarki.
Kuma shi ma ya yi iyayensa don ganin ya aure ni. Amma hakan bai yiwu ba. Wata rana iyayensa sun dawo daga Umara, na je gidansu, na ji wani abu da kunne na. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ko ba sa nan ne? Salamu alaikum.
Ina so ka sani, ba wai bana son ka da ita ba ne ba. Illa dai ka sani da Zainab da Zara duk ɗaya ne a wajena. Kuma idan har mahaifinka ya ji wannan maganar, na san ba zai amince da ita ba.
Haka ne Umma. Amma yanzu in kowane mutumin kirki ya zo neman auren wannan baiwar Allah ya tafi, ya kuke ganin rayuwarta za ta kasance? Rayuwarta fa za ta shiga cikin musiba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ai dama na san abin da nake tunani kenan da zai je ya dawo. Domin ka san halin mahaifinka, ka san abin da zai iya yi, ka san abin da kuma ba zai iya yi ba.
Haka ne Umma. Amma ai yanzu abin da ya kamata mu fara tunkararsa da maganar mu gwada mu gani. Idan Allah ya yi al'amarin nan zai yiwu, sai ki ga ya yadda. Amma yanzu ba mu gwada ba, ma ce ba zai yadda ba, tunda ba mu san gaibu ba.
Maganar ka ta yara kenan. Domin mahaifinka idan har muka furta masa wannan magana, sai mun kwammace ba mu san ma Zainab ba a rayuwarmu.
Zainab. Wane ne ya taba ki? Me yasa ke kuka? Me yasa ke kuka ina miki?
To ne yanzu?
Me aka ce wa Zainab? Me kuka ce mata? Na zo ina cikin shigowa mun haɗu da ita, na yi ta gaya min abin da aka ce mata, ta ki ta gaya min kawai.